Ka danna subscribe, kana ka haɗa da alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. Shahararren shirin nan mai dogon zango na cikin shirin Labarina ya ƙara rikicewa ganin yadda Firasdo dai ya ƙara haukacewa a kan Sumayya, inda a yanzu haka mutane da dama sukan duba da yanayin da halin da Firasdo yake shiga a cikin wannan ƙayataccen shiri na cikin shirin Labarina, inda wasu mutane da dama sun bayyana hakan cewa ya kamata a ce Firasdo shi zai auri Sumayya domin irin halin da yake shiga tsaka mai wuya, inda wasu da dama sun nuna cewa Firasdo fa tabbas babu hankali a tattare da shi, inda ita kuma Sumayya tana duba da yanayin da Firasdo yake ciki da kuma halin da yake sa mahaifinsa da kuma halin da yake sa mahaifiyarsa, yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa Sumayya ta ji tana son Firasdo, inda Lukman da kuma Raba Gaddama su ne suka dace da su auri Sumayya sakamakon hankalinsu da ɗabi'unsu sun zo daidai da na al'umma, inda suke jin tausan al'umma da kuma jin ƙan al'umma. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa Sumayya take son Lukman ko kuma Raba Gaddama. To a yanzu haka dai Sumayya tana cikin tsaka mai wuya a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Labarina. Shin masu sauraro, me za ku iya cewa game da wannan cakwakiyar da ake toyawa a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Labarina? Inda a yau dai za mu je ga 'yan kallo ko kuma in ce masu sauraronmu a kan cewa me kuke gani ya dace Sumayya ta aikata? Shin za ta aikata ta auri Firasdo ko kuma dai za ta auri Raba Gaddama ko kuma Lukman za ta aura? Wanne ne ya yi daidai da zaɓinta? Shi dai Lukman ya kasance mutum ne mai zuciya mai kuma kishin abin da yake so, inda a Raba Gaddama kuma shi kuma tsohon saurayinta ne wanda ya san cewa tun tana 'yar ƙarama jaririya yake riƙonta domin ya ga ta girma ta zama mutum, inda yake tunanin shigo mata da soyayyarsa. Shi kuma Firasdo dai ya kasance yana tsananin santa kuma ya haukace a kansa, shi hakan ne ma ya sa mutane da dama suke cewa Firasdo fa ya haukace, tabbas ya kamata a duba ƙwaƙwalwar Firasdo sakamakon irin abubuwan da yake yi da baya so wani ya raɓe ta ko kuma ta ga yana magana da wani. Hankalin Firasdo in ya dubu sai ya ɓaci a wannan lokaci. To amma masu kallo ko kuma masu sauraro, za mu so mu ji ra'ayoyinku ta hanyar comment da kuma liking. Kada ku manta da subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin ku rinƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Labarina. To masu sauraro, da haka da haka muka kawo muku ƙarshen wannan sharhi na cikin shirin Labarina. Muna roƙonka idan ya kasance shi ne zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai.